Jama'a, assalamu alaikum. Labaran duniya za ku kalla na yau Talata 4 ga watan Fabrairun shekarar 2025 daga nan Kakaki 24 tare da ni Amina Bello Abbas. Kwamishinan ma'aikatar bibiyar ayyukan da gwamnati ke gudanarwa ta jihar Kano ya dakatar da aikin gina wasu ajujuwa tare da gayyatar 'yan kwangilar da ke yin aikin sakamakon rashin ingancin gine-ginen da suka yi. Kwamishinan Alhaji Nura Iro Ma'aji ya umarci 'yan kwangilar waɗanda ke gina ajujuwa huɗu-huɗu a ƙaramar makarantar sakandaren Kawo da ke yankin ƙaramar hukumar Gabasawa da kuma babbar makarantar sakandaren Gezawar Yamma bayan da ya kai ziyarar aikin makarantun a yau Talata. Wata babbar kotu a jihar Kano ta yanke wa wasu mutum biyar hukuncin kisa ta hanyar rataya bayan kama su da laifin kisan wata tsohuwa bisa zargin maita. Kotun ta ce ta san mutanen da laifin yin silar mutuwar tsohuwar mai shekaru 67 a duniya tun a ranar 15 ga watan Nuwamban shekarar 2023 ba tare da ƙwaƙƙwarar hujja ba. A lokacin da yake yanke hukuncin, mai shari'a Usman Na'abba ya bayyana cewa kotun ta samu hujjoji ƙarara da suka tabbatar da laifin waɗanda ake tuhuma. Lamarin dai ya faru ne a ƙauyen Daɗin Kowa da ke ƙaramar hukumar Wudil ta jihar Kano. A nan kuma ƙungiyar yaƙi da cutar sankara wato kansa ta ƙasa reshen jihar Kano wato Nigerian Cancer Society ta bayyana cewa cutar daji na ɗaya daga cikin cututtukan da ke saurin kisa a ƙasar. Shugaban ƙungiyar reshen jihar Kano Malam Salihu Yusuf ne ya bayyana hakan a yayin taron ganawa da manema labarai domin neman mafita da kuma yadda za a taimaka wa masu fama da cutar. A cewarsa, adadin mutanen da ake rasawa a kullum sakamakon cutar ƙaruwa yake, wanda hakan na da nasaba da rashin kayan aiki da kuma rashin isasshun kuɗaɗen taimako. Haka kuma Malam Salisu Yusuf ya buƙaci gwamnatin jihar Kano da shigar da masu fama da lalurar cikin shirin su na Abba Care domin rage masu raɗaɗi, tare da kuma buɗe cibiyar cutar ɗaya tilo da ke jihar wadda aka kammala amma har kawo yanzu ba a kai ga buɗe ta ba. A nan kuma hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi wato NDLEA reshen jihar Kano ta kama wani tsoho mai shekaru 75 Nuhu Baba bisa zargin sayar da miyagun ƙwayoyi ga matasa. Jami'in hulɗa da jama'a na hukumar Sadiq Muhammad Maigatari ne ya bayyana hakan cikin wata sanarwa da ya fitar a yau Talata a Kano, inda ya ce wanda ake zargin ya amsa laifinsa, yana mai cewa ya rungumi sana'ar ne domin rayuwa a unguwarsu da ke ƙaramar hukumar Gezawa. Hukumar ta ƙwato nau'ikan ƙwayoyi daban-daban ciki har da tramadol, wiwi da Exol 5 da man shafawa mai sa maye. Kakakin hukumar ya ce kwamandan NDLEA na Kano Abubakar Idris Ahmad ya jaddada ƙudurin hukumar na yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi tare da buƙatar haɗin gwiwar al'umma domin daƙile wannan matsalar. A nan kuma gwamna Uba Sani na jihar Kaduna ya ce babu wata matsala tsakaninsa da tsohon ubangidansa kuma tsohon gwamna na jihar Kaduna wato Malam Nasir El-Rufa'i. Uba Sani ya ce babu ƙanshin gaskiya a maganganun da ake yaɗawa na cewa shi da tsohon gwamnan suna zaman doya da manja. Gwamnan ya bayyana hakan ne a yayin wata hira da kafar talabijin ta TVC a jiya Litinin, inda ya ce alaƙar su tana nan yadda take, babu wata matsala kamar yadda ake raɗe-raɗi. An fara tunanin cewa dangantakar ta yi tsamari ne tun bayan da gwamnatin Uba Sani ta yi zargin gwamnatin El-Rufa'i da barin bashin biliyoyin naira da kuma karkatar da wasu maƙudan kuɗaɗe. Ko a kwanakin baya gwamnatin Uba Sani ta sallami wasu muƙarraban El-Rufa'i da ke cikinta waɗanda suke riƙe da muƙaman kwamishinoni. Sai dai tuni gwamnan Kaduna ya bayyana zargin a matsayin shaci faɗi ne kawai. Ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya wato NLC ta dakatar da gudanar da zanga-zangar da ta shirya yi a yau don nuna rashin amincewa da ƙarin kashi 50 na kuɗin kiran waya wanda hukumar sadarwa ta Najeriya NCC ta amince da shi. A lokacin da yake ganawa da manema labarai a Abuja a cikin daren jiya, shugaban ƙungiyar Joe Ajure ya ce sun dakatar da yajin aikin ne don ba da damar ci gaba da tattaunawar da suke yi da gwamnati. Ya ce gwamnati ta amince ta kafa kwamiti mai ƙarfi da zai ƙunshi wakilai biyar-biyar daga ɓangaren su da kuma ɓangaren gwamnatin don yin bitar tsarin kuɗin kiran waya a ƙasar, sannan ya gabatar da rahotonsa a cikin makonni 2. Tun bayan da hukumar ta NCC ta ce ta amince da ƙarin kuɗin kiran wayar, ƙungiyar ta ƙwadago ta yi Allah wadai da shirin, inda ta ce hakan zai sake jefa al'ummar Najeriya cikin mawuyacin hali. Idan muka tsallaka ƙetare kuwa, hukumomi a Jamhuriyar Dimokradiyyar Congo sun dakatar da amfani da kafafen sada zumunta kamar X, TikTok da kuma amfani da VPN tun a ranar 1 ga watan Fabrairun da muke ciki. Ana ganin dai sun ɗauki matakin ne da niyyar daƙile yaɗuwar labaran ƙarya kan yaƙin da ake yi a gabashin ƙasar. Sai Sai dai wasu ƙwararru na ganin hakan zai ta'azzara yaɗa labaran ƙaryar maimakon daƙile shi. Kafar yaɗa labarai ta RFI ta ce alamu na nuna cewa kafafen sada zumunta kamar su X da TikTok sun daina aiki a wasu biranen a ƙasar tun a ranar 1 ga watan Fabrairu. Hukumomi a Jamhuriyar Dimokradiyyar Congo sun sanya takunkumin sadarwa tun lokacin da 'yan tawayen M23 suka karɓi iko da birnin Goma a ranar 27 ga watan Janairun wannan shekarar. A nan kuma 'yan tawayen M23 da ke samun goyon bayan Rwanda da suka ƙwace iko da birnin Goma na Jamhuriyar Dimokradiyyar Congo sun sanar da tsagaita wuta daga yau Talata. 'Yan tawayen sun ce za su tsagaita buɗe wutar ne saboda dalilai na jin ƙai. Sun kuma bayyana cewa ba su da shirin ƙwace wani yankin nan gaba a Congo. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce gawarwaki 900 aka tattaro a kan titunan Goma a makon da ya gabata. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun daɗe suna kira ga Rwanda da ta janye goyon bayan da take baiwa 'yan tawayen, suna masu cewa dubun dubatar mutane ne suka rasa muhallinsu. Ƙarshen labaran duniyar kenan. A madadin editan da ya tace Abbas Abdulrahman, ni Amina Bello Abbas da na karanta nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Kakaki 24.